To jama'a, barkanmu da warhaka daga nan BBC London, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Hukumar Lafiya ta Duniya ta dakatar da gwajin maganin malaria na chloroquine akan masu fama da coronavirus. Yayin da ƙasashe ke sassauta kulle, ko waɗanne matakai ne suka fi dacewa don samun kariya daga cutar coronar? A Thailand kuma, ɗimbin giwaye sun kama hanyar cirani yayin da corona ta tilastawa masu kula da su komawa garuruwansu na asali. To bari mu duba halin da ake ciki game da annobar corona yayin da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗi game da shan maganin zazzaɓin cizon sauro na hydroxychloroquine wanda wasu ke fatan zai iya warkar da coronavirus. WHO ɗin ta ɗan dakatar da duk wani gwaji bayan wani bincike a kwanan nan ya nuna cewa chloroquine ɗin zai iya ƙara haddasa ciwon zuciya da kuma mutuwa da COVID-19 ɗin. Shugaban Amurka Donald Trump ya sha nanata cewa yana shan maganin duk da kashedin da likitoci ke yi. A Brazil ma ana amfani da maganin malariyar. Ita ce ƙasa ta biyu a yau masu koronar bayan Amurka. To amma mahukuntan Brazil ɗin sun ce ba za su sauya matsayi ba game da shan maganin duk da gargaɗin Hukumar Lafiya ta Duniyar. Shugaban ƙasar Jair Bolsonaro ya yi ta fifita chloroquine ɗin duk da irin damuwar da tsohon ministan lafiyarsa ya riƙa nunawa kamin ya yi murabus daga baya. To bari kuma mu ga halin da ake ciki a nahiyar Afirka. Za mu soma da Masar, inda ministan lahiyar ƙasar ta ba da umarnin a gudanar da bincike bayan rasuwar wani likita da ya kamu da COVID-19 a wurin aiki. Hala Zaid ta yi alkawarin yin iya ƙoƙarinta don gano duk wata kasawar da aka nuna game da mutuwar Dr. Walid Yahiya. Ana ƙara nuna damuwa kan yawan ma'aikatan lahiyar da ke mutuwa da cutar a Masar ɗin. Ƙasashe a nahiyar Afirka irin su Uganda kuma suna ƙara sassauta matakan kullen da suka ɗauka don yaƙi da cutar. Ana buɗe shaguna da gidajen cin abinci a yankuna da dama na Ugandar. To amma dole jama'a su sa takunkumi a waje, kuma tilas ne kowa ya kiyaye dokar ba da tazara. To sai dai ana fargaba cewa cutar za ta yaɗu a iyakar Uganda da Kenya. Waɗannan hotunan da aka ɗauka a watan jiya na direbobi ne da ake gwada lahiyarsu kama a ba su su ƙetare iyakar. Hakan ya janyo cunkoson ababen hawa. Hukumomi sun damu kan cewa mutanen da suka hito daga yankuna masu fama da corona za su iya yaɗa cutar ta hanyar zuwa wurare inda bata yi yawa ba. To yanzu haka kuma ƙasashe da dama suna hitowa daga kulli sannan a hankali. A Ingila gwamnati na ƙara bullo da matakan sassauta kullen. Hakan na nufin cewa mutane za su soma hawa ababen sufuri don komawa aiki. A irin wannan yanayi, kowanne irin haɗari ne suke fuskanta na kamuwa da coronavirus? Editan BBC ta fuska kimiyya David Shukman ya yi nazari kan bincike na baya-bayan nan. Ga Buhari Muhammad Fage da fasarar rahotonsa.
Yayin da mutane a Ingila suke tunani game da komawa aiki, da sake fitowa don cefane da kuma tafiya a cikin jiragen ƙasa da bas-bas, menene haɗuran kamuwa da cutar? Wannan hoton na nuna cikin wani taragon jirgi. Alamar ja da aka yi ta nuna wani wanda yake ɗauke da cutar, wataƙila ba tare da ya sani ba, da kuma irin yadda a lokacin da suka yi magana za su iya fitar da ita a kan wani fasinja, wani mummunan abu. To amma wasu masana kimiyya sun ce feshin miyau ko majina da ke ɗauke da cutar na yaɗuwa nan da nan.
If you are just breathing,
Idan kana numfashi ko magana ne kawai, to babu shakka feshin yawun baya fita da nisa.
then obviously droplets don't travel as far, but it could travel far enough to infect your friend who's sitting opposite you, chatting to you.
To amma zai iya kaiwa inda zai harbi abokinka da ke zaune a gabanka yana magana da kai. Wannan shine nisan.
Okay, so that's the key distance.
To amma har ta ina zai kai ya shafi wani?
Don haka a lokacin da wani yake tari ko kuma atishawa, yana da mahimmanci ka nesanta kanka daga gare shi, saboda wannan ce hanya mafi sauƙin ɗaukar cutar. Wata hanyar kuma ita ce idan wanda yake ɗauke da ita ya watsa ta a wani wuri, kamar a ɗakin girki, sannan wasu suka taɓa wannan wurin. Haka kuma iska na iya ɗaukar cutar har zuwa nisan mitoci da dama. Ba mu san har tsawon yaushe zai kasance tana nan ba.
All of these risks are reduced out of doors, not eliminated.
Dukkanin waɗannan haɗuran na raguwa a waje, ba wai ba sa nan ba.
Being apart is still important, but any virus should be dispersed in the air, and if it lands on a surface, it should be killed pretty quickly by ultraviolet light.
Har a haka, nisantar juna na da mahimmanci, to amma duk wata cuta kamata ya yi ta bi iska. Idan ta sauka a kan wani abu, ya kamata zafin haske ya kashe ta nan da nan.
But it's a very different story when you're inside.
To amma lamarin ya sha bamban a lokacin da ake cikin ɗaki. Don haka me ke faruwa a cikin ɗaki idan wani ya yi tari, kama a irin wannan yanayin?
Abu mafi mahimmanci shine irin yadda shiga da fitar iska ke aiki. A nan wata na'urar sanyaya ɗaki na juya iska, haka kuma na yaɗa ƙwayar cutar a ko'ina. A wani ƙaulin kuma wata taga na buɗe, iskar da ke shigowa na ɗaukar tarin. Har a haka ana yaɗa cutar, to amma ga mutane ƙalilan. Tawagar da ta yi binciken kuma ta ce akwai hanyoyin rage yaɗuwar cutar a lokacin da gidajen abinci da sauran wurare za su sake buɗewa.
Za ka iya buɗe tagogi don taimakawa ga samun shigowar iska daga waje. Za ka iya samun masu aikin kanikanci su duba su ga ko za ka iya ƙara tacewa ko kuma ƙara damshi a cikin iskar. Hakan zai taimaka ga fitar da abubuwa daga cikin iska nan da nan, ta yadda za su zama ba za su iya zagayawa ta ko'ina su haddasa wata cuta ba.
Sabon binciken dai na ci gaba da fito da mafita. A wannan gwajin ana iya ganin tururin numfashi na bin iska. To amma a lokacin da aka sa takunkumi, tururin numfashin baya zuwa nesa. Yayin da aka sassauta kulle, dabarun kare jama'a waɗanda a da ba a taɓa tunaninsu ba, ga alama a yanzu za su kasance masu fa'ida.
To za ku iya samun wasu bayanan akan corona da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rasha ta yi kiran a dakatar da buɗe wuta nan take a Libya kuma a hau teburin shawarwari. Hakan na zuwa ne bayan tun farko Amurka ta zargi Rasha da tura jiragen sama na yaƙi don su taimaka wa kwamandan Libyar Khalifa Haftar. Fiye da shekara ɗaya kenan da dakarunsa ke yi wa gwamnatin ƙasar wadda ƙasashe suka amince da ita ƙofar rago a birnin Tripoli. Farin danko sun yi wa arewacin Indiya tsinke inda suka mamaye yanki mai tsawon kilomita 5. Farin sun mamaye jihohi da yawa a ƙasar ta Indiya. Ƙasashe da dama na gabashin Afirka da wasu yankunan gabas ta tsakiya su ma suna fama sosai da ɗimbin farin dangon. An ce shine bala'in fari mafi muni a cikin shekaru 25. A bara 'yan yawon buɗe ido miliyan 40 ne suka taɗaɗa zuwa Thailand. To amma yanzu annobar COVID-19 ta sa kamfanonin yawon shaƙatawa sun durƙushe. Daga cikin waɗanda lamarin ya shafa har da masu kula da giwaye waɗanda ke samun abin zaman gari daga 'yan yawon buɗe idon. A yanzu su da giwayen suna komawa ƙauyukansu na asali. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahoton Chot Yong Chareyonce.
Ɗaruruwan giwaye na kan hanya a Thailand.
Muna mai da giwayen zuwa gida ne saboda cutar corona. Babu masu yawon buɗe ido. Mun yi ta jira wata da watanni domin ko matsalar za ta yi sauƙi, amma babu wani sauƙi.
Saboda haka ne Panga ke mai da giwayenta zuwa ƙauyensu inda za ta iya ciyar da su. Ƙauyen dai yana da nisan fiye da mil 100 a cikin tsaunukan lardin Chiang Mai. Tafiyar za ta kasance mai wuya.
Muna sa ran kwashe kwanaki 3 da dare 2. Muna da jaririn giwa ɗan watanni 4 da kuma mai yawan shekaru. Idan suka gaji, za su iya hutawa.
Giwaye 3,000 da ke dogaro akan harkar yawon buɗe ido na fuskantar haɗarin mutuwa saboda yunwa. Sannan ga wasu giwayen kuma wannan annoba ta jefa su cikin mawuyacin hali.
Idan har abubuwa ba su yi kyau ba a cikin watanni 3, to zan tuntuɓi mutanen da na sani a kan iyakar Myanmar. Zan kai giwaye na su yi aiki a inda ake sai da itatuwa.
Bayan tafiyar kwanaki 2 sai aka kori ayarin daga wani ƙauye. Mazauna ƙauyen dai na tunanin cewa masu kula da su ka iya kasancewa suna ɗauke da cutar corona. Saboda gajiya sai ayarin ya tsaya a wani kogi domin hutawa.
Ƙishin ruwa ta kama giwayen sosai, kuma ga alamu ɗan ƙaramin ba shi da ƙarfin da zai iya tafiya.
Giwayen da masu kula da su dai sun isa lafiya bayan tafiyar kwanaki 3.
Na samu kwanciyar hankali, babu giwar da ta mutu akan hanya.
Amma isar Fan ƙauyensu shine mafarin gwagwarmayar da za ta soma fuskanta na ciyar da giwayenta da kuma iyalinta a wannan lokaci na annoba.
Ta fagen wasanni, Bayern Munich ta ƙara yin saman rukunin Bundesliga da maki 7. Kenan tana kan hanyar ɗaukar kofin Bundesliga a karo na 8 a jere bayan ɗazunan ta lashe Borussia Dortmund da ci 1 mai ban haushi. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.